Gwamnan jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, Bello Matawalle, ya kare matakin da gwamnatinsa ta ɗauka na baiwa al'ummar jihar damar mallakar bindiga don su kare kansu. Wannan mataki da gwamnatin ta Zamfara ta ɗauka ya haifar da cece kuce tsakanin al'ummar Najeriya. Sai dai gwamna Matawalle ya ce tura ce ta kai bango, kamar yadda za ku ji a wannan hira da suka yi da wakiliyar muryar Amurka Halima Abdulrauf ta wayar tarho.
To, kamar yadda kuka ji, abu ne wanda an daɗe ana yin shi a jihar Zamfara. Na sha kai kuka ta ko ina, ba wai soja ba su ƙoƙari ba, suna ƙoƙari, amma abu ne wanda ya zama ruwan dare game duniya. Wannan ɓannar da 'yan ta'adda ke yi, zaki ga karamar hukumar mulki akwai su kuma suna ta'addanci. Wanda kuma sojojin gaskiyar magana ba su da yawan da za su su. Ko magana yaƙin irin waɗannan mutane ba wai abu ne wanda za a ce sai soja ya jira an kai attack ba sannan su tafi. Kamata ya yi ita rundunar sojoji ta shirya musamman na yadda za ta je ta kai yaƙi har ƙofar ɗakuna waɗannan 'yan ta'adda. Amma idan za a ce koyo shi sai sun kawo farmaki ga talakawa ga bayan Allah sannan a je a ce a bi su, ba zai yi ba.
To, Your Excellency, sai mutane ke ganin yanayin da ake ciki na tsaro, idan aka ba wa 'yan jiha dama su mallaki bindigogi ko abubuwan da za su iya kare kansu, abubuwan za su ƙara ta'azzara ne. Ko ya kake ganin wannan al'amari kuma da tsarin da za a bi wajen ba da lasisi?
Ai mu za mu yi abun ne a ilmanci. Shi yasa muka kafa wannan rundunar da mun kai ta taimako na waɗanda za su rinka ba da tallafi na gaugawa. Ko muka ce kowane gari, emirate kenan, masarauta, za a ɗauki mutum 500. Mutanen 500 akwai fam da za a ba su wanda har sarkin gari da kowa sai sun sa hannu sun tabbatar da mutanen ingantattun mutane ne ko ba su da wani rakon na kiriminanci ko wata illa gare su. Za su sa hannu sun yadda da su, in wani abu ya faru shi wannan wanda ya sa hannu to shi za a kama ba. Saboda haka dole a zo Zamfara a yi masu tirenin mutane in dai da gaske ana son yaƙin ya kare, sai idan su da masu magana ba su son yaƙin ya kare. Idan yau Allah ba da sa'a aka ci karhin ta'addanci za su Zamfara, to ina tabbatar maki an ci karhin ta'addanci da ake a arewacin Najeriya. Me yasa ake sake? Me yasa ake wasa? Me yasa ake san ga kawo mutanen da za su kawo ƙarshe wannan matsala a jihar Zamfara? Idan Maiduguri abu ya sauƙi, a ɗauko motocin Maiduguri a kawo su Zamfara. Yanzu na tabbatar maki Zamfara ba mu da tankar yaƙi ko ɗaya. Sannan to a ce ana yaƙi. Ta ina? Ya kamata mu faɗa maka mu gaskiya. Zan yi fighting to the end of my blood saboda tabbatar da tsaro ga al'umma ta. Dole ne.
To, mai girma gwamna, kana nufin abin da wannan sanarwa da kuka fitar a jihar Zamfara ke nufi shine a kafa runduna ta musamman da za su yaƙi wa'annan miyagu?
Enough is enough. Ai kowanne rundunar mu da muka yi, ai mun sa duka jami'an tsaro suna ciki. Saboda haka inda gaske ne sun zo su taimaki al'umma, inda gaske ne jami'an tsaro suna son wannan yaƙin ya ƙare, to wannan tsarin da mun kai shi a daidai. Su ƙaro jami'an tsaro a taho a shiga daji a kai yaƙi gidajen 'yan ta'adda gaba, a jira sai 'yan ta'adda sun kawo yaƙi ga al'umma ba sannan a ce a yaƙe su. Bai yiwuwa.
Girma gwamna, kamar an yi wa wannan magana da kai mummunar fassara kenan, dan abin da ake gani shine ana son a riƙa ba wa duk 'yan jihar Zamfara gaba ɗaya a ba su bindiga, abin da mutane ke fahimta da wannan magana kenan.
Ai mu tsarin da muka yi, wanda duk za a samu bindiga dole sai mutum ne wanda ya kai shekarun da doka ta yadda kenan, shekara 18. Kuma sai an tabbatar da lahiyar shi da hankalin shi. Yanzu misali za ki ga cewa ɗan ta'adda ya shigo garin da ke da kila mutum sun kai 20,000 ko 30,000.
Na'am.
Akwai matasa majiya ƙarfi ga garin nan sun kai kila 10,000. Amma sai ki ga yaro biyar sun zo da bindigogi sun taho sun tarwatsa garin nan. Don ni saboda mutanen gari ba su da umarnin da za su riƙa makami kuma sun yi biyayya ga gwamnati.
Na'am.
To idan sun san da cewa akwai mutum 300 cikin wannan garin suna da makami, ba su isuwa. To saboda haka mu za mu shi mu tsabtace abun yadda zai kasance kowace mazaɓa muna da waɗanda za su tsare garin nan. Idan jami'an tsaro sun ji sun gani suna iya zuwa su kai. Sannan in mutanen garin nan sun san inda 'yan ta'adda suke za su kai musu farmaki, to jami'an tsaro in suna iya rake su su rake su tare su, in ko ba su ya su za su yaki mutanen nan. Shine ma'ana.
Na'am.
A matsayina na gwamnati dole in duk abin da zan yi kare rayuwar al'umma jihar Zamfara.
Daga ƙarshe, rundunar sojin Najeriya ta ce ba ku da hurumin ɗaukan irin wannan mataki. Ko menene ra'ayinka dangane da wannan?
In ba mu da hurumi, gwamnoni mu mun ka san fitinar da muke ciki, mu mun ka san matsalar da muke ciki. Saboda kai a matsayinka na gwamna ba ka iya ba da umarni a duk umarninka da jami'an tsaro. Abin da Chief of Defense Staff ya faɗa, wannan bai ko kamata wannan magana ba. Domin wannan ya nuna kasa kenan gare su. Domin kenan mu gwamnoni ya wanke mu don ba mu iya ba soja umarni ya bi umarni. Kuma haka to tunda ba mu iya ba su umarni su bi umarnin mu, kuma ana kashe mutane mu, shikenan sai mu zauna mu rabke hannuwan mu mu ce ba mu yin hanyar da za mu taimaki al'umma, kuma Allah ya dora mana wannan nauyin na kare dukiyoyin al'umma da rayukansu, sai mu ce ba mu initiating wani abu wanda za mu tabbatar da mun kare rayukan al'umma. Mun ya kai mu. Kuma babban abin da a matsalar Allah shi da ni shugaban kasa babu abin da bai ba.
Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle kenan.